Hakika yankin arewacin Najeriya yana cikin wani mummunan hali wanda ya kamata duk wani mai kishin yankin da al'ummarsa ya yi dukkan mai yiwuwa domin ceto shi daga halin da yake ciki. Ni dai na san duk wani mai kishin arewa akwai rawar da ya kamata ya taka don ceto yankin daga kunci da kuma mugun halin da maƙiyanmu suka jefa mu. Tabbas arewa ta samu ɗaukaka ƙwarai, shi yasa a baya ake ganin hatta ragamar shugabancin Najeriya bata dace da kowa ba sai ɗan arewa, saboda kwarjini da kuma kimar da yankin yake da su. Wai a ce arewa mu ke da zakakurai irin su Janar Yakubu Gowon da Janar Muhammadu Buhari da Janar Ibrahim Badamasi Babangida da Janar Abdulsalam Abubakar. Kai, idan da za mu zauna mu ƙirga yawan shugabannin ƙasar nan, za mu ga cewa sun kai 14, kuma tara daga cikinsu duk daga yankin arewa suka fito. To alhamdulillahi, dukkan su za mu iya cewa sun yi ƙoƙari, sai dai 'yan kurakuran da ba za a rasa ba saboda yanayin zamani da canzawar al'amurra. Har na tuna da shekara ta 1998 inda arewa, ko kuma in ce Najeriya baki ɗaya, muka yi babban rashi. Allah ya wa shugaban ƙasa na wancan lokacin, marigayi Sani Abacha, rasuwa. To mu dai muna ganin tun daga wannan babban rashin ne arewa ta kama hanyar rudani da daburcewa da rashin makama har zuwa yau. Domin tun daga lokacin aka samu rashin alƙibla a ƙasar nan, an dai rasa madogara mai kwari. Arewa ta shiga rudani, kuma ana cikin wannan kame-kamen ne har aka koma kan turbar siyasa. Da zuciya ɗaya arewa ta kama manhajar siyasa, domin ita ta ɗauka irin siyasar can baya ce. Ahab, kafin mu ankara sai muka ga ashe al'amura sun sauya zani. A fakaice dai sai ga zamba cikin aminci suna ta bayyana. Kankace kwabo, duk hasadar da aka yi wa arewa shekara da shekaru sai ga ta bayyana. A'a, da aka ga an fara miƙe kafa kuma sai aka fara tunanin ta yaya za a karya arewa, a durƙusar da ita, a maida ta baya, a yi mata illar da duk duniya sai an tsane ta. Sai aka ga babu yadda za a yi galaba a kanta cikin sauri sai idan an gwara kan 'ya'yanta, an haddasa musu faɗa da juna ta fuskar siyasa da addini da kabilanci. Shikenan aka cusa wa arewa muguwar aƙidar siyasa har ta kai ga ɗan arewa ya fi ƙaunar jam'iyyar siyasa akan yankinsa da 'yan uwansa, ko da kuwa mukamin da yake akai daga gida aka zaɓe shi. An kuma cusa wa yankin bambance-bambancen addini da na kabilanci a cikin kowace hulɗa da zamantakewar su. A taƙaice dai, yanzu duk mai hankali da lura da sanin ya kamata ya san arewa tana cikin wani hali na neman mafita da gaugawa, domin duk wani arziki na ci gaba da take tunƙaho da shi yanzu ya rushe. Duk wata masana'anta da ke arewa ta durƙushe. Noma da kiwon da muka fi iyawa su ma sun gagare mu. Gashi mun ƙara yawa, babu wani tsayayyen tallafi daga hukuma. A kullum sai ka ji makiyaya suna faɗa da manoma saboda rashin burtali, ga kuma barayi sun sa su a gaba. Sannan arzikin ƙasar da aka saba rabawa daidai yanzu an tsire wata tsirfa, wai da yanki mai arziki da yankin cima zaune ba ɗaya ba ne. Kai jama'a, wai arewa ce cima zaune? An manta da cewa kafin mai arzikin ya arziki, arewa ce gatansa daga dararsa. Mu yanzu ma abin damuwar shine maimakon a bar mu da bakin talaucin da aka kakaba mana, a'a, sai kuma aka bi mu da kisan mummuki. Wasu yankunan arewa ma kamar ba a ƙasar nan suke ba saboda rashin gata. Wasu jihohin arewa dai sun durƙushe, an karya tattalin arzikin su, an hana yaran su zuwa makaranta, an yi musu da baibayi da jahilci da talauci, an kashe makomarsu, an bar matasan mu daga kwacen waya sai kiripto da shaye-shaye. A gaskiya gwamnonin arewa kun bani kunya, a ce wai kun kasa haɗuwa ku fitar da wata sahihiyar hanyar da za ku yaƙi matsalar tsaro, sai dai kowa ya gaban kansa. Idan wannan yayi gabas sai wannan ya yamma. Kai co, malaman addini, ku ji tsoron Allah, kuma kuna da rawar da za ku iya takawa akan wannan masifa da ke damun yankin arewa. Ku tuna fa, ku ne magada annabawa, ku ne kuke koyarwa da ilmantarwa da kuma tunatar da al'umma. Don haka ya kamata ku riƙa ɗora al'umma akan koyarwar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku dubi haƙƙin da yake akan ku. Amma an waye gari a yau wasun ku ne suke ba 'yan bindiga sa'a, wasun ku ke sa masu neman mulki su yi fasadi akan cewa wai idan sun yi hakan za su samu madafin iko. Kayya, ya kamata ku dawo akan tafarki madaidaici, ku daina fassara aya bisa son rai don ta yi ma wani ɗan siyasa daɗi kawai, kuma ku riƙa faɗin gaskiya komai ɗacinta. Ni dai ina da ƙwarin gwiwar cewa arewacin Najeriya zai dawo hayyacinsa na zaman lafiya har tattalin arzikinsa ya bunƙasa. Amma fa sai mun tashi tsaye, kowa ya taka rawar da ya kamata ya taka. A gaskiya ya kamata shugabanninmu ku juyo ku dubi gida, ku tuna irin wahalar da su Sardauna suka sha wajen gina ku da yankin ku, amma kirikiri kuna neman ku bar bakin wuta ya mutu a hannunku. Idan kuwa kuka bari hakan ta faru, to tsakani da Allah tarihi ba zai taɓa yafe muku ba. Muna yi muku tuni da maganar marigayi Malam Aminu Kano, inda ya ce Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma idan dare ya yi sauran kuma ku ƙarasa da bakin ku. Ni dai na.